Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana, jigajigan wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe na mai gidanmu kuma ɗan takarar shugaban ƙasarmu Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakinsa Kashim Shettima, manya-manyan daraktoci a wannan kwamiti ko wannan ma'aikata. A hannun dama na akwai babban, hannun hagu babban ɗan jarida wanda kowa ya san shi a wannan jiha tamu, abokina, abokin aikina, kuma ɗaya daga cikin 'yan jarida da muke takama da su a wannan jiha, Alhaji Dan Malikin Gidan Guga, ƙanina Alhaji Yusuf Idris, wanda shi ma yana biye da wannan sawu. Insha Allahu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Training ɗin da aka yi already mun fara ganin hasken shi. Manya-manyan daraktoci a secretariat namu, Dr. Mika'ilu, Dr. Makoshi, akwai su Alhaji Hamza Mande, akwai su Alhaji Hussein Dan Isa, Abubakar Umar da sauransu, mutane da yawa waɗanda suke nan. Jagoran tafiyar siyasar mu Alhaji Siraju Garba Mai Katako, a sauran manya-manyan kanni da ya yi da suke nan, 'yan jarida maza da mata, jama'a assalamu alaikum. Abu ne wanda kowa ya sani, a duk lokacin da aka gabatar da wani babban al'amari irin wannan na tarya dan takarar shugaban ƙasarmu da muka yi, akwai bukatan a dubi yadda al'amura suka kasance, kuma a kira 'yan jarida domin ta bakinsu ne za a iya isar da saƙo ga al'umma da yawa. A yi hira da su domin a tattauna, a ga inda matsaloli suka samu, nasarorin da aka samu, a yi godiya ga Allah, inda kuma matsaloli suke a gane ya matsalolin suke, a kuma yi amfani da su domin a gyara abin da zai zo gaba. A bisa wannan ne ya samu ka shirya wannan tattaunawa da ku domin mu gaya muku abubuwa da suka faru, musamman an samu canje-canje masu nauyi lokacin ziyarar shi wannan dan takara namu. Daga farkon al'amari, abinda muka yadda da shi shine dan takarar shugaban kasa zai zo jihar Zamfara ranar Juma'a ya kwana, a ranar Asabar mai rally, sai ya wuce Sokoto a yi rally na Sokoto ranar 9 ga wata. Saboda wasu dalilai na Sokoto gaba ɗaya aka ɗage shi, aka mai da shi 9 ga wata. A namu kuma aka ce ba za a iya zuwa ran Juma'a ɗin ba, sai aka mai da zai zo Asabar ya kwana, ɗan Lahadi ya koma. Bisa wannan dalili muka shirya dukkan shirye-shiryenmu akan zai kwana. Akwai abubuwa da muka shirya kamar tattaunawa da sarakunanmu na musulunci na jiha, tattaunawa da malamai, tattaunawa da 'yan kasuwa, tattaunawa da wasu manya-manyan jigajigai na jiha domin a isar da saƙuna iri daban-daban zuwa gare shi. Allah da ikonsa, saboda matsaloli da ke akwai, musamman wanda suka shafi canjin kuɗi da harkar wahalar mai da sauransu, a buƙata ta taso ta dole zai haɗu da mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari a garin shi na Daura. A saukan shi kenan da jirgin sama, ya gaya mana cewa yana ba da haƙuri, an samu canji, ba zai iya kwana ba. Wannan ya canja mana shirye-shiryenmu gabaki ɗaya tun daga abin da muka shirya. To amma ita gaskiya sunanta gaskiya kuma ɗaya ce. Don haka nan mun tsaya mun dubi to me ya kamata. A jihar mu dai ba baƙuwar jiha ba ce ga shi mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa. Ya san gwamnan mu sani na hakika, kuma gwamna ya taka rawa babba muhimmiya wajen fitowar shi ya samu nasara wajen takarar wannan takarar ta shugaban ƙasa da ya kai. Bisa wannan dalili yana girmama shi sosai. Akwai 'yan siyasa a nan jihar waɗanda sun san shi farin sani, ya san su farin sani, ya san abin da suke iya yi, kuma yana martaba su, yana girmama su bisa waɗannan dalilai.
Suna da yawa, ba sai na kawo sunansu ba, kowa ya sani, ya san da wannan magana ba tun yau ba. Ya sha zuwa jihar Zamfara, hasali har sarauta an bashi, wanda abin da ya faru lokacin da ya zo naɗi ne kawai aka yi. Tun lokacin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, a babanmu Alhaji Kabiru Dan Baba, a shi ya bashi sarauta, Allah ji kanshi da gafara, shi ya bashi sarauta, amma bai samu halin naɗa shi ba. Anda wannan gwamnati ƙarƙashin shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ba da dama idan ya zo a naɗa shi wannan sarauta wadda an ka bashi tun wancan lokaci. So kasancewar jihar Zamfara jiha ce ta ANPP, ta APP, ANPP, APC, babu wata tantama akan wannan, banda ɗan tangarɗa da muka samu na siyasa, wanda kuma Allah ya taimaka ƙarƙashin shi wannan gwamna ya yi ƙoƙari sosai ya ɗunke wannan baraka, kusan kowa ya dawo ana tare da shi. Don haka nan jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da shi mai girma Asiwaju yake martabawa. So mun zauna da shi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, mun gaya mashi abubuwa da sun ka dame mu, anda kuma ya saurara, kuma shi yasa ya ce zai ƙara dawowa jihar Zamfara domin ya saurari wannan. Manya-manya cikin abubuwan da muka tattauna da shi shine na farko maganar tsaro, shine abin da ya fi damu mu, shi yake ci mana tuwo a ƙwarya. Ya za a yi al'umman mu baki ɗaya su zauna lafiya? Mun gaya mashi kuma mun shirya takardu waɗanda mun bashi, ga abubuwan da muke gani kuma ga abubuwan da muke ganin ya kamata a yi. Na biyu, mun yi magana harkar noma. Jihar Zamfara ƙasa ce ta noma, kuma Allah ya albarkace mu da ƙasa sosai mai faɗi mai girma wanda kowa yana iya yi, kuma idan aka samu haka, insha Allahu za a samu ƙaruwar arziki, za a rage talauci, wanda sanin kowa ne suna da alaƙa da talauci ko rashin abin yi da kuma harkar rashin tsaro. So muna ganin idan Allah ya taimaka aka baiwa harkar noma muhimmanci, aka farfado da ita sosai, aka bunƙasa ta, to muna ganin insha Allah wannan harka ta rashin tsaro insha Allah za ta zama tarihi. Bayan wannan mun yi magana, ya mana alkawarin za a yi matata ko matatan zinari a jihar Zamfara. Ba gold ɗaya muke da shi ba, muna da ma'adanai iri daban-daban Allah azurta mu da su. Mun gaya mashi mu a jihar Zamfara ba ma baƙin cikin duk wani ɗan Najeriya ko ma ɗan ƙasar waje wanda yake iya taka wata rawa a cikin waɗannan ma'adanai ya zo. Gwamnatin tarayya ta ba da dama ko ta bai wa mutane filaye na waɗannan ma'adanai, amma abin da ba mu yarda da shi ba shine a tattara takardu kawai a kai ɗaki a aje ko a je a saida yanda aka baka. A muradin dambe an ce kashi. Abin da yasa aka ba da takardun nan shine kowa ya zo ya kawo kuɗi ya haƙo abin nan abu ɗaya yake, abin da an nashi ya ɗauka, abin da an na gwamnatin tarayya a bata, abin da an namu a bamu, domin mu yi ƙoƙari mai amfani da shi mu ciyar da mutanen mu gaba da ƙasar mu gaba. Wannan shine abin da ya dame mu, ba a baka wuri ba ka zo ka aje takardu a gidanka, a kai baka ci ba kuma wani bai amfana da su. Mun yi kira cewa duk ɗan Najeriya daga ko ina yake, muna maraba da shi a jihar Zamfara in dai zai zo ne ya yi abin da ya kamata, ba kawai ka zo ka zaizaye mana ƙasa ba, ka sace ma'adanan da a ciki, bakin da abin da kake ɗiba ka tafiya shi. Wannan ba mu yarda da shi ba. Mun yi maganan hanyar jirgin ƙasa, wanda kowa ya san rawar da hanyar jirgin ƙasa ta taka gare mu. Muna da hanyar jirgin ƙasa wadda ta taso daga ko ina ma dai cikin ƙasa, ta biyo ta Gusau ta wuce Ƙauran Namoda. Mun yi maganan cewa inda hali, tunda an riga an ba da kwangilan Lagos zuwa Kano na hanyar jirgin ƙasa ta zamani, wanda ba irin wanda take yanzu ake amfani da ita ba, to muna son daga Zaria a yanko ta ta zo inda hali ta wuce Sokoto. In babu hali dai, alal akalla, an ce amarya ba ta hau doki ba ka dora mata kaya, alal akalla ta wuce Ƙauran Namoda inda an kasanta, domin ta haka ne za mu iya ɗaukan kayan gonanmu da sauransu. Kowa ya dai san irin rawar da wannan hanyar jirgi ta taka. A bibiye da wannan akwai magana hanyar mu daga Zaria zuwa Sokoto. Muna da damuwa mai yawa akan ta, muna son kuma a mayar da ita tagwayen tituna domin amfanin mutanen wannan yanki.
Wayannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da mun ka tattauna. Sai akwai maganan 'yan gudun hijira. A al'adance sauran jihohi sukan yi tantuna-tantuna inda ake aje 'yan gudun hijira ko cikin makarantu da sauransu. Al'adar mu ta nan, ina ganin saboda wasu dalilai na al'ada da addini, mu ba mu kan yi tantuna ba inda muke ajiye su, sai dai in abu ya kamari, in suka dan fito za su je makarantun ne, kahin kowa zai dan gwamatsa cikin gidan shi a ya ɗauki abin da yake iya ɗauka. Haka al'adar mu take. So ba a ganin su a cikin tantuna ba dalili ba ne ba da za a ce babu su, suna nan. Abinda kowa sani ne, daga lokacin da wannan matsala ta faru zuwa yanzu an kashe mazaje da yawa, wanda kuma yin haka ya sa akwai mata wayanda an ka bari ba su da mazaje, babu mai kula da su. Akwai ƙananan yara wayanda an bar su ba su da iyaye, babu mai kula da su da sauransu. Kuma rashin zuwa gona da sauransu ya sa abinda a hannun mazajen ya ragu sosai. So a ciyar da su da kulawa da su gaskiya ya zama lalura babba ga mutanenmu. So mun yi maganan a duba wannan al'amari kuma a kawo ma gwamnatin jihar Zamfara ɗauki domin a rage wannan matsala, saboda idan ba a yi wani abu a kanta ba, to ita ma tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara haɓaka wannan al'amarin rashin tsaro, saboda shi duk ɗan adam inda yake dole ya ci abinci, akwai wasu abubuwa da dole ya yi su. To kuma da zaran babu abin da zai yi, to idan kuma wani ya zo ya ce mashi ga abin da in ka yi zan baka wani abu, zai shiga wannan al'amari. Amma inherently, wato ɗan adam galibi duka mutumin kirki ne. Idan yana da inda zai samu ₦100 ya ci abinci, yana iya baiwa ₦1000 wadda za ta kai shi ga yin wani aiki wanda ba daidai ba ya haƙura da ita. Amma in aka ce babu koda ₦100 da zai ci abinci, kaga an samu matsala. To duk mun yi waɗannan maganganu da shi ɗan takarar shugaban ƙasar namu, kuma inda ya mana alkawarin duka zai duba waɗannan al'amura. Hasali ma ya faɗa, ya ce zai ma dawo ya zauna tare da mutane a ji waɗannan abubuwa. Muna godiya ta musamman ga mutane. Canjawar wannan program da aka yi a kusan ɗan lokaci kaɗan, babu wanda ya sani sai da ya sauka aka ce ba zai kwana ba. So ya kawo canje-canje na hanyoyin da za a bi da sauransu. Wannan ya sa mutane sun rikice. Da an ce ga inda za a tsaya a tarbi ɗan takarar shugaban ƙasa, yana sauka an ce kuma ga abin da za a yi. Kamar misali, buɗe ofis da an kai ana, yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka sa sai da yamma bayan an gama rally, ya ma koma masauki ya huta, sannan zai fito ya zo ya buɗe ofis. To kasancewa abu ya canja ga baki ɗaya, kuma yana da labarin irin namijin ƙoƙarin da shi mai girma gwamna ya yi da kuma al'ummar jihar Zamfara na yin wannan ofis. Kamar yadda kowa sani, wannan yana ɗaya daga cikin wani ɗan rukuni ne kaɗan cikin ofis ɗin da muke da shi na jihar Zamfara na wannan aiki. So sai ce yana son ya zo ya ga ofis kuma ya buɗa, saboda mun gaya mashi muna takara da jihar Lagos a wajen ba da ofis wanda ya cancanta gare shi. Ya zo ya ganin ma idon shi kuma ya yi godiya, kuma ya ce zai sa a duba a ganin da mu da Lagos ɗin wa fi wani. Wayannan sun sa mutane gaskiya an samu rudani da yawa, amma alhamdulillahi kowa ya kalli abin da an ka yi a wajen da an kai taro, to babu abin da za ka ce sai dai alhamdulillahi. Bisa wannan, a madadin ni kaina da ita wannan da wannan kwamiti ga baki ɗaya, muna godiya mara adadi ga al'ummar jihar Zamfara da sun bar dukkan abin da suke yi suka zo suka tari shi wannan babban bako namu. Kuma in Allah yadda, dukkan ƙoƙarin da aka yi ba zai je a banza ba. Muna godiya ga shugabanni waɗanda duk sun kaba abubuwan da suka yi, suka zo suka cika taro, kowa ya gani. Kamar yadda na faɗi cikin harshen Turanci, ɗaya daga cikin abin da Asiwaju yake yi idan ya ji daɗi shine yakan ɗan taka rawa. Da ya je Kano da wasu wurare mun gani. A Kano ya faɗa, bayan ya ga ɗimbin jama'a, ya ce to ya zo Kano, kuma abin da kawai yake so ya yi a Kano shine ya ɗan taka rawa. Kuma ya nemi a bashi sauti, kuma aka bashi, kuma ya yi. Da ya zo a Zamfara, kowa ya gan shi a kan dandalin Jawabai, ya taka rawa sosai, kuma rawa ta jin daɗi. Don haka wannan ya gwada ya gamsu kuma ya ji daɗin abin da al'ummar jihar Zamfara sun kai mashi. Muna godiya ga Allah bisa wannan nasara da aka samu, kuma muna godiya ga ɗaukacin jama'ar jihar Zamfara da sun ka taru kwai da kwarkwata domin ganin shi wannan babban bako namu. Ba zan rufe wannan ba da Hausa sai na kawo alkawari wanda shugabanni suka nema kuma an tattake wuri a kan shi. Shine ɗaya daga cikin abin da jam'iyyar APC mutane suka kyamata gare ta, 'yan siyasa musamman, shine yanda ake yin sakamako. Kowa ya san harkar kamfen tana da wahala. Za a shiga dazuzzuka, mutane za su kashe kuɗinsu, lafiyansu, abubuwa da yawa. Amma akwai wasu kuma 'yan siyasa waɗanda suna zanne a cikin birane, musamman Abuja, su goge rigarsu, su sa su taci, su komai, suna da 'yan kuɗi, su ɗan buɗe ofis a yi fente-fente da sauransu. Da lokaci an gama siyasa, aka ce an ci zaɓe, sai su je su haɗa ma shugabanni, su ce su ne son ka wahala, su ne a kaza na jihar kaza, a ɗauki mukamai duka gabaki ɗaya a basu. Wannan an tattake wuri akan shi. Kuma shi ɗan takarar shugaban ƙasa, kasancewa shi ɗan siyasa a aikace, ba ɗan siyasa babban riga ba, nan take ya yarda da wannan, kuma ya alkawari cewa zai canja yanda ake sakamako na jama'iyya. A wani taro da mun kai da shi, an yi mai tambaya cewa to akwai waɗanda suke da irin wannan ɗabi'a ta 'yan siyasa babban riga. Ya yi ma muna alkawari kuma ya faɗa ƙarara cewa wannan al'amari zai kashe shi gabaki ɗaya. Kuma yanzu haka ya riga ya shirya duk wanda yake siyasa ya koma rumfar ya siyasa. So ko shugabanni waɗanda aka naɗa a matakin ƙasa, ya ce kowa ya gama abin da zai yi, a gama, kowa ya koma rumfar shi. A matakin jiha, kowa ya koma rumfar shi. So an karɓi sunaye daga gare mu tun daga akwatuna har zuwa ward, har zuwa local government, har zuwa jiha. Mun shirya sunaye na kowa, rawar da ya taka, da wane da wane su ne za su yi agent, da wane da wane su suka yi kaza. Sannan kullum muna na ana dubawa, ana tantancewa waye kaza, wane ne bai kaza ba. Waɗannan su ne za a yi amfani da su bi izinin lahi a yi mutane sakayya gwargwadon hali. Mutane su sani ba za a iya ba kowa mukami ba, amma dai za a kamanta gaskiya, za a bai wa mutane waɗanda sun kasan darajar mutane 'yan uwansu. Wannan shine babban al'amari, kuma ya amince da shi. Mun ma gaya mashi banda irin waɗannan akwai wasu waɗanda suke jikin shi, waɗanda su aikin su suna nan sun zama kamar 'yan kwangila, sai su je su samu wasu mutane su zo su yi ta gaya mashi a kunne, wane yana ƙoƙari a jihar Zamfara, wane yana ƙoƙari a Rivers, wane suka ƙoƙari abin nan. To su ma ya ce duka zai yi maganin su, ba zai yi aiki da duk wani abin da wani ya gaya mashi ba, sai abin da jihohi suka kawo suka ce wane shine ya yi kaza a akwati kaza ko a mazaɓa kaza ko a local government kaza. A bisa wannan mun gamsu da abubuwa da suka faru. Kuma daga ƙarshe har yanzu muna ƙara godiya ga al'ummar jihar Zamfara bisa wannan goyon baya da aka bada. Kuma muna kira gare su da cewa shi an ce muradin dambe kashi, duk waɗannan abubuwa da an ka yi, to babban al'amarin da aka gaba duka muna yin shi ne domin zaɓe ki kaɗan, insha Allah ƙasa da kwana 25. Muna kira ga mutane da su fito kwai da kwarkwata. Wannan jama'iyya jama'iyya su ce, mu ɗinnan ɗiyansu ne, sun gwada mu kuma sun san abin da muke iya yi, kuma sun san wa ka iya yin kaza kuma wa bai iya yin kaza. Magana ba ta sa babban riga ba ce ba ko ta abin na a'a mai kai. Kuma alhamdulillahi galibinmu duka Allah ya azurta mu, ya ba mu damammaki iri daban-daban, kuma kowa ya taka irin rawar da ya taka, kuma an gani kuma an sani. Don haka nan ina kira ga mutanen jihar Zamfara, ku zaɓi waɗanda sun kasan ciwon kanku, waɗanda suka san inda ke muku ciwo kuma inda za su taimaka muku.
Bi iznillahi za mu ci gaba da yin abubuwan da mun ka saba in Allah ya so. Ina godiya. Da wannan zan bar dama idan akwai tambayoyi ko wani abu wanda ake ganin ya shige ma al'umma a duhu game da ko mu ko taron da aka gudanar ko dan takarar shugaban mu ko yanda jama'iyya za ta gudanar da wani abu ko take gudanarwa ko kuma akan wani mutum, shirye nake zan karɓa a tambayoyi kuma zan ba da ansa gwargwadon abin da Allah ya sanar da ni. Kuran da an kai a cikin duk wannan al'amari mun ɗauka daga gare mu ne. Dukkan abin da mun kai daidai, muna godiya ga Allah, shine ya ba mu taimako da ilhama da basira ta yin abin da mun kai. Na gode, Allah saka da alheri.
Muhammad Anka.
To.
A mai girma sanata, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya zo jihar Zamfara ƙasa da kwana 2 da gama taron ku na jam'iyyar APC. Ya kuma yi bayani irin abubuwan da zai mana a jihar Zamfara. Daga ciki abin da nake son tambayi mai girma sanata, na san lokacin da yana majalisa ya yi ta ƙoƙarin samun mu matasa ire-ire na ayyukan yi gurabi daban-daban, wanda jihar Zamfara muna da matasan da sun yi karatu sun ƙare amma ba su da ayyukan yi. Wani tsari ɗan takarar shugabancin ƙasa idan Allah ya bashi ya yi ma matasa waɗanda ba su da ayyukan yi? Na biyu, jihar Zamfara Allah ya albarkace mu da sha'anin noma, wanda kusan noman nan muka dogara da shi, wanda akwai ƙungiyoyi da za mu akwai ƙungiyoyi a matakan gwamnatin tarayya. Na ji daɗi da sanata ke magana wasu 'yan siyasa 'yan uwanshi sukan ɗarwaye rigar su da an ci nasara su je daban-daban Abuja cewa a ba su mukamai. Haka ƙungiyoyi na manoma mukan tattauna da su matsayin mu 'yan jarida manema labarai, sukan ce sha'anin noma, sha'anin ƙungiyoyi yana ci musu tuwo a kwarya. Za ka ga wasu su ma sun keɓe Abuja cewa su ne ƙungiyar manoma, da zarar gwamnatin tarayya ta nemi a kawo gurabi sai su tsaya ca Abuja an ba da slot na taki na noma na tallafi su haihu. Wani tanadi mai girma ɗan takarar shugabancin ƙasa ya game da kawar da wannan matsala? Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Malama Jabir, ina ganin na riga na ansa tambayoyinka. A magana aiki, gaskiyar magana ita ce ko ina a duniya gwamnati ba ta iya baiwa kowa aiki. Wannan shine gaskiyar magana, gwamnati ba ta iya baiwa kowa aiki. So abin da aikin gwamnati shine ta samar da a dama wadda mutane za su iya yin kasuwancin su, su daga businesses ɗinsu, su sai su ɗauki ma'aikata. So shine ma gaya maka ɗaya daga cikin abubuwan da shugabannin wannan jiha suka tattauna da shi ɗan takarar shugaban ƙasa shine Allah ya albarkace mu ƙasar noma ce. In ban san shekarunka ba, amma ka jihar Zamfara, Gusau, in ka zo mu kusan ba abin da ya dami mutane da gwamnati ba a san lokacin da muna Sakkwato. In ka zo Gusau, musamman lokacin kaka, za ka ga ana ta hada-hada, komi yana tafiya daidai, saboda kawai lokacin wake ne, lokacin auduga, lokacin wane ne. Shi muke so a dawo mana da shi, a taimaka ma mutane su koma gona, a samar da ayyuka. Muna da mai asudansu ginneries, masaku, masaka take ko yawa, masaku, muna da ga sunan da yawa. Wa'annan su ne za su iya ɗaukan ma'aikata aiki, amma gwamnati mutum nawa za ta iya ɗauka aiki? So wannan matsala za ta ci gaba muddin ba mutane ba su zanna ba an ka koma ga abin da ya kamata a yi. So kuma na riga na faɗa maka haka nan, mun yi wannan tunani na magana noma, mun yi magana railway, mun yi magana hanya daga nan zuwa Sokoto a gyara. Wayannan su ne abubuwan da muke ganin. Mun yi magana ma'adanai da muke da su a ƙasa, wanda idan aka zo yau aka yi, ka kaddara yanzu ko da kashi 13 da ake ba ƙasashen da jihohin da suke da arzikin man fetur, a ce yanzu duk wanda ya zo ya gino gold a Najeriya, wai a jihar Zamfara, za a baiwa jihar Zamfara kashi 13 na kuɗin da an ka samu na wannan gold ɗin ko wani abin nan. Kai tunanin nawa Zamfara za ta samu? Kai tunanin da me da me za a iya sanyawa a yi ayyuka da sauransu. So za ka ga abubuwa duka sun buɗe sun tafi. So wannan shine abubuwan da mun kai da shi. Sai tambayar ka ta biyu, kana maganan noma ce ka ƙara yi ya?
Dama magana samar da aiki.
Aiki, to shi maganar da ita ce guda. So mun riga na riga na baka ansa a cikin maganganunka, sai dai mu yi roƙon Allah ya sanya mu ma mu gane cewa haka din ya kamata, ba kowa ya zanna ba ya ce shi ya gama digiri, abinda kawai yake so ya yi, ya yi a bashi aikin gwamnati. Na'am.
A'a, Muna coordinating.
To.
Suleiman Lauli.
Mai girma coordinator.
Na'am.
Sunana Suleiman Lauli. Akwai maganganun da ka yi a cikin harshen Turanci, to kuma suna da tasiri. Masu sauraron mu ko kuma al'ummar jihar Zamfara su ji su a cikin harshen Hausa, na jin zai taimaka ma wajen ba da su ƙwarin gwiwar su zaɓi ɗan takarar shugabancin wannan ƙasa, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A wannan magana kusan ita ce ta baka ƙwarin gwiwa da tasirin da kake da shi, wanda ka samu ƙuri'a da ba kusan ba kowane sanata ya same ta ba. A musamman kuma ka ta tsallake rijiya da baya-baya akan waɗannan maganganu, musamman faɗar gaskiya da halin da al'umma suke ciki. Ka yi bayanin nan a cikin harshen Turanci wanda jama'a suna son su ji shi a cikin harshen Hausa, kuma zai ƙara musu ƙwarin gwiwa. Ma'ana samun makusanta waɗanda za su faɗa ma shugaba gaskiya da kuma halin da al'umma suke ciki. Wanda tabbaci gare za ka ƙara, wanda tabbaci kuma in ce ka sake, kuma ina neman ƙarin bayani a cikin harshen Hausa wanda al'umma za su ji, kuma zai ƙara musu ƙwarin gwiwa cewa tabbas za ku yi tsaye tsayin daka ganin cewa an faɗa wa shugaba gaskiya da kuma halin da al'umma suke ciki.
To, tabbacin da shi ne mu bi shi da addu'a. Yawa, don ita ce babban magana, tunda ba ni ne zan zama shugaban kasa ba, amma dai ni gwargwadon hali, ni dai na san as long in dai za a yi da ni, zan faɗa mai gaskiya. Yawa, da na yadda da shi mutum ne mai son ya saurari gaskiya. Zan baka misali, lokacin da an ka tsayar da 'yan takarkarun da za su yi takarar kowane ofisoshi na 2015 kenan ko 2015, a ɗaya daga cikin manya-manyan abokaina a Senate, yawancinsu 'yan kudu ne, ɗaya daga cikin babba sanatan Lagos ne, ana kiran shi Sanata Gbenga Ashafa. Yanzu shine managing director na mai sunan kamfanin da yake na gidaje, Federal Housing Authority. Yanzu abokina ne, kuma ni in zo Lagos in same shi. Na ce zan zo Lagos ne in same ka. Daga Uyo muka je Lagos. Duk wanda an wani abu Lagos ranar nan sai da tara shi a gidan shi, saboda na kalubalance shi, dan me zaka hana wannan ticket? Kuma alhali ni na san abin da ya yi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. So ina gidan shi a Bourdillon tun daga karhe 9 muka je mu fara session ɗin mu 11, sai karhe 4 mun ka gama. Sai da ya kira wannan gwamna yanzu da yake ci, ban san shi ba, ran nan ya kira shi, sai da ya zo wurin. Sanatan da aka ba ticket ɗin na Ashafa, wanda Allah ya mashi rasuwa, ya kira shi gida, ya kira ciyaman na party na Lagos. Ka fa duba gani, daga Zamfara nake, me haɗa da Lagos? Sannan shi ka duba girman shi, ni ka duba nawa. Ordinarily yana iya bani ansa kawai haka nan ya ce man, ko kuma ya ce ina ruwanka. To amma haka mun ka yi wannan, ina gaya maka tsakanina da Allah mun yi wannan. Kuma in ka tambaya Abubakar Abdullahi, tare da shi mun ka je Lagos, zai gaya maka mun yi wannan. Duk wanda ya zo nan gidan shi, ya dakatar da shi a cikin ofishin shi na cikin gida muka yi wannan. Sai da ya kira mutane ya jera man shaidu, ka ji abin da ya sa, ka ji abin da ya sa, kai ka faɗi dalili an kai. So bisa wannan ina ganin shi dai na farko shi ya san ni wallahi, ya san kuma zan iya gane gaskiya. So in ba dai wani abu ya faru ba na shugabanci wanda ban san shi ba, to in an ka yanke ni ba na iya shiga, shikenan, ba abin da zan yi. Amma ina mashi kyakkyawan zato bisa wannan dalilin da ire-irensu na yi da yawa banda wannan. Akwai wasu in mun ka ci gaba da tafiya zan gaya maka. So ina ganin cewa yana saurara kuma yana da ra'ayin a faɗa mashi gaskiya, maybe abin da babu wanda za su faɗin gaskiya, to kuma a ɗan koyi su gwargwado. Yanzu kamar Malam Nasiru El Rufa'i, yawa, shi ma na san shi, mutum ne wanda zai iya kallon shi ga ido ya gaya mashi ya ce kaza ba daidai ba ne ba. So akwai ire-iren su suna nan da yawa. So kuma ina mashi fata kuma mu taya shi da addu'a, saboda seat ɗin sai ka haushi ne, wanda ya haushi shine ya sanya yake. Mu yanzu duk ba mu sani ba. So muna mashi roƙon Allah sa in ya hau kada seat ɗin ya canza shi, shi ya canza seat ɗin. Na'am.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.